Mawaƙi Nura M Inuwa ya faɗi tarihinsa a wata hira da aka yi da shi a gidan rediyon Faransa. Biyo bayan mummunan al'amarin da ya faru da shi na watsa masa acid ɗin guba da aka yi a idonsa, wanda kuma da yawan mutane sun sani, wasu kuma ba su san cikakken al'amarin da ya faru da shi ba. Mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka don Allah da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora, sannan ka danna mana alamar liking a wannan bidiyo. Mun gode. Mawaƙi Nura M Inuwa ya fara da cewa, da farko dai sunana Nura Musa Inuwa, wanda a yanzu aka fi sani da Nura M Inuwa, kuma ni haifaffen garin Kano ne. Na yi firamare ɗina a Masaka Special Primary School, sannan daga nan kuma na tafi Gwammaja 2, wanda a nan ne na secondary school ɗina. Cikin ikon Ubangiji kuma na gama. Daga nan ne kuma Allah ya yi ikonsa na shiga cikin sana'ata wadda aka sanni da ita ka'in da na'in a yanzu, ma'ana ta harkar waƙa. Daga lokacin da na shiga waƙa ka'in da na'in shine a shekara ta 2007, wato 2007, amma kasancewa na a cikinta dumu-dumu sai a shekara ta 2009. To a nan ne na jingine komai da nake yi, na rungume ta ita kaɗai, kuma na tsinci kaina a waƙa ne tun ba ni da wayo, ban san ma ya nake yin waƙa ko launin waƙa ba. Mawaƙi Nura M Inuwa ya ce kasancewa ta tun ina yaro ba na iya gane komai, idan aka dake shi sai ya yi waƙa ko kuma aka faranta masa. To daga baya kuma bayan ya fara wayo sosai ya fara jin waƙoƙin mutane. A wannan lokacin shi ma sai ya ci gaba da waƙa ya ɗora daga inda yake. Ko da aka tambayi mawaƙin, kusan zaka ga mawaƙa suna fara waƙa ne tun daga yabo, irin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda zaka ga ana yi a makarantar Islamiyya. Nura ya ce, eh ƙwarai na yi waƙoƙin yabo a makarantar mu ta dare, amma kamar yadda na faɗa, asali tun ina yaro na fara waƙa. Bayan na girma kuma na fara kallon fina-finan Hausa. Duk fim ɗin da na kalla an yi waƙa, to ni ma sai na yi waƙa ta a kansa. Sanadiyar haka ne na fi ba da ƙarfi kan waƙoƙin soyayya. Amma kuma kafin na fara shiga studio na fara rera waƙoƙin da aka sani da su a yanzu, tun a makarantar mu ta dare dama ina rera waƙoƙi irin na yabo. Wataran in yi da kaina akan mambari, wataran kuma in ba wa 'yan mata su karanta, ma'ana su rera su. Daga cikin kuma irin waƙoƙin da na fara yi har aka sanni da su, ba wai waƙa ɗaya ba ce, don waƙoƙin suna da yawa. Don idan kamar da a ce waƙa ɗaya ce, to za ka ji ana min laƙabi da ita, ko a ce Nura mai rai dai, ko dai makamancinsu. To amma waƙoƙin suna da yawa, a ciki akwai kamar irin su Zurfin Ciki, Rai Dai, Laifin Daɗi, irin su Zarar Bunu da sauransu. Daga lokacin da na fara waɗannan waƙoƙi, ina da shekara 21 ne a duniya. Da aka tambayi mawaƙin Nura M Inuwa adadin waƙoƙinsa a duniya, sai ya ce, gaskiya ba zan iya irga su ba, amma daga cikinsu wadda na fi so kuma bakandamiya ita ce Rigar Aro. Kuma yayin da nake waƙa, gaskiya nakan ji farin ciki saboda kasancewa akwai saƙonnin da zan isar a cikin wannan waƙa. Kuma kasancewar yanzu akwai mawaƙa da yawa, ko da wani ya yi waƙa wacce ta fitawa, to gaskiya bana baƙin ciki, domin a harkar waƙa ba zan ce na fi kowa ba. Babban ƙalubalen ku da na fuskanta a rayuwata shine acid ɗin da aka watsa min, wanda kuma zuwa yanzu duniya ta san faruwar wannan al'amari. Hakan ya faru ne sakamakon yaudarata da aka yi da sana'a. Shi dai wannan mutumi da ya zo daga Abuja ya kira ni ne bayan da ya je ofis ɗina bai same ni ba. Bayan da muka yi waya da shi kuma na zo, sai suka watsa min acid. To mu dai fatan mu a nan sai mu ce Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha, ku danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna liking a wannan bidiyo. Mun gode.